Mace na mace ne, ku yo nazari. Ciwon 'ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ciwon 'ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ina jin tausayin
A'udhu billahi shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ciwon ƴa mace. Shirin ciwon ƴa mace shiri ne wanda yake zo muku a cikin akwatin talabijin ɗinku a kowane sati na Allah, a cikin akwatin talabijin ɗin Standard Voice Television da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara. Kamar yadda aka saba, muna gayyato malamai waɗanda za su zo su yi mana fashin baki akan wasu abubuwa waɗanda suke damun al'umma, musamman a cikin wannan zamani da muke ciki. A wannan satin kuma Allah mai kowa mai komai ya sa mun ƙara gayyato Hajiya Hafsa Rabi'u, wadda ba wai baƙuwa bace a cikin wannan shiri, ta saba zuwa domin yi mana fashin baki akan wasu abubuwa da za mu tattauna tare da ita. Hajiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna maki barka da zuwa cikin wannan shiri namu mai albarka.
To, ina amsa, masha Allah.
To, masha Allah, masu kallon mu, maudu'in da za mu tattauna a yau shine kasancewa wani hali da aka samu kai wanda kasuwar shi ne take ci a cikin wannan zamani namu a kuma wannan lokaci, shine cin zarafin jinsi. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a yau. Kusan kowa ya san irin cikin matsalolin da muka shiga na harkar 'yan gudun hijira da harkar abubuwan da suka shafi harkokin kidnapping da kuma harkokin masu shigowa suna ɗaukan mutane da kuma ɓarayin daji, ya sa duk waɗanga abubuwan suka ta ƙaru, suka ta'azzara a cikin al'ummarmu. A yau shine za mu tattauna ina mafita akan wannan al'amari, ya ya kamata mutum ya kula da kanshi, ya ya kamata mutum ya kula da 'ya'yan shi tun daga matan har maza, wanda kasancewa yanzu kusan kowa ba a bari ba. Wannan shine maudu'in da za mu tattauna tare da Hajiya. Hajiya, kasancewa wannan shine maudu'in kuma kin san abin da annan, da me zaki buɗe mana wannan shiri ɗin?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko dai sunana kamar da mai gabatarwa ta gabatar, sunana Hafsat Rabi'u, jami'a ce mai executive director ta Save the Family Health and Advancement Organization, ƙungiya ce mai zaman kanta. Kuma tare da ni akwai Hajiya Shafa, ita kuma executive director ce ta Voice of Women and Children Initiative. To kuma akwai sauran ƙungiyoyi waɗanda muka yi haɗaka da su, muna ƙoƙari mu ga cewa an rage duk wani abin da ya kasance cin zarafi ne. Wannan cin zarafi wanda ya kama ta ɓangaren jinsi. An yi maki cin zarafi ɗin nan zaman ki mace, ko kuma an yi maka cin zarafin nan zaman ka namiji, yaro ko babba ko tsoho, duka muna fafutukan mu ga cewa an bar shi, in ma ba a bar shi gaba ɗaya ba to an rage. Saboda ganin yadda afkuwar abin yake da yawa. Kullum sai ƙaruwa yake yi ba raguwa yake yi ba.
To masha Allah, Hajiya, kamar abubuwan da ake samu, ana ta samun ƙorafi cewa wannan an ci zarafinta, wagga an yi mata fyaɗe, wa'yannan yara ƙanana su ana samun matsala, ana musu ƙwaƙwale, irin wannan abun gan da ake zaka ga wani ya zo da waya kawai yana jan ra'ayin 'yan yara, yana sa musu hannu a cikin gabansu. To Hajiya, idan aka zo muku da irin wa'yannan matsaloli, da farko yaya kuke ɗaukar wannan matsala ɗin?
To, kamar yadda kika sani, duk wani abu yana da hukuma da ke kula da wannan ɓangaren. Na ɗaya dai shi abin da ya shafi cin zarafi, akwai ɓangaren lafiya. Za a ce ɓangaren lafiya, in abu ya kai ga an taɓa lafiyar mutum, to ɓangaren lafiya suna da rawar da za su taka. Sannan kuma ɓangaren legal, shari'a, su ma suna da rawar da za su taka. Sannan kuma akwai, na ce lafiya, na ce shari'a. Sannan akwai su masu zaman kansu ƙungiyoyi waɗanda sun Practitioners an koya musu yadda za su ba da shawarwari in abin da ya zamana na ba da shawarwari ne, in kuma abin da ya kamata a kai ga hukuma ne za a kai ma hukuma, in kuma abin da ya kamata a kai asibiti ne, shine health care, za a kai, in kuma abin da ya kamata a haɗu da legal practitioners ne, Masu shari'a su kuma za akwai rawar da za su taka.
Su masu shari'a. Kamar abin da nake son in abin ga, kamar da farko idan aka kawo case ɗin cewa wannan yarinya an samu an mata fyaɗe ko kuma an yi mata kwakwari, abu na farko, taimako na gaggawa da za a yi mata ba shi ba ne a irin a ɗauki mutum a kai shi asibiti. Yawwa, daga nan kuma sai
duk abubuwan da ya kamata
mata a yi musu a matsayin ku na su ƙungiya mai zaman kanta wadda take kawai ta zama tana taimaka ma al'umma ne. Wannan irin taimako ne na gaugawa da ya kamata a ce an fara. An kawo yarinya cewa an yi mata fyaɗe, abu na farko, agajin farko da za a bata, a je a diba lafiyarta, a ga shin ya abun nan yake, ta samu matsala, ina ne ta samu matsala, wanda kuma kun sani da kuma ciki da kuɗin aljihunku ne kuke wa'annan abubuwan domin ganin an samu maslaha. To abu na biyu kuma shine wanda kinka ce na shari'a. Idan an gama duk wannan, yarinya ta samu lafiya, an kawo mata agajin gaggawa, to sai a biɗo su a banga su masu shari'a waɗanda za su taimaka a bi ma yarinyar nan haƙƙinta, a yi mata duk yadda ya kamata. To idan zan dawo kuma wata tambaya, na san cewa idan aka kawo wannan, aka yi wannan shari'a, aka kai yarinya asibiti, aka haɗa ta da mai shari'a, to ana tambayan shi wanda abun ga ɗinta, kamar guidance ɗinta, wanda abun ga ɗinta, me yake da Maga'isanta ko uwa ko uwaye, cewa suna da interest na cewa suna son a ɗauki information ɗinsu ko yaya.
Maga'isanta. Ai babban matsalar da ake samu tun farko ma shine uwaye da maga'isa ba su son ana fidda duk wani abin da ya shafi wanda za a ce fyaɗe ne. Balle abu mafi yawanci abubuwan da ke kawo matsalolin fyaɗen ga, mafi yawanci talauci na ciki. Uwaye ba su da ƙarfi. Sun ɗauki yaron su sun kai shi wani wuri ko makaranta ta kwana ko kuma a ce almajiranci da sauransu.
Ko kuma aikin gada aka
ko aiki misali. To kin ga talauci ya shigo ciki misali. To baka tare da yaronka, duk abubuwa kowane iri na iya faruwa. Abin da ya kama cin zarafi, ko ita macen ko namijin.
Namiji.
Duk abin da zai sa ka ɗauki talla ka aza ma yaron yarinyar ka misali, ɗiya mace ba ta kusa da kai, kin ga dai ai matsala ce babba. Wanda akwai talauci ciki, akwai kuma rashin sanin illoli da ke tattare ga wannan tallace-tallace ɗin. Ɗaya kenan. To sannan kuma ga kamar yadda na ce, talauci ɗin da kuma rashin sanin
Su ne musabbabin da suke jawo duk ana yi waɗanga fyaɗe ɗin abubuwan.
suke jawo duk ana wa'annan abubuwan fyaɗe.
Sannan kuma mu koma yanzu kamar lokacin da an ka yi IDPs, an kai camp ɗin mutane ana aje su, kin ga waɗannan abubuwan kuma suna faruwa.
Yawwa, to kuma kamar ga situation ɗin da muka samu kanmu yanzu, na halin da muka samu kanmu ciki yanzu, ana raba mutane da gidajensu.
Eh, na'am. Halayen da
An zo an shiga gari, uwa ta kama gabanta, ɗiya sun kama gabansu, uba ya kama gaban shi. An zo ya zamana ma wasu sai host community, sai gidajen 'yan uwansu suke zama. Wasu kuma inda ake da sansanin gudun hijira kuma su ma nan suke zama. Kin ga an samu taɓarɓarewar tarbiyya. Bai ɗaya da kana zaune hankalinka kwance cikin gidanka kana kula da abinka. To abubuwa da yawa na iya faruwa. Ta irin wannan cin zarafi na iya faruwa. Ko kuma ma lokacin da ma an ka je za a in an ka je ga gari misali, a so da yawa ana samun cewa ma su waɗanda ma za su zo su kawo wannan hari ga gari ɗin, in sun ɗauki mata suna cewa sai sun yi amfani da su. Kin ga duk ya kama ya zama abin da ya shafi cin zarafi. Ko kuma a ɗauki yarinya Bata kai shekaru 18 ma ta isa mallakar hankalin kanta ba, a ɗauke ta a kai ta wurin aiki, a ce an kai ta wanke-wanke. To mu diba mu gani, yarinyar da anka ɗauka ta tashi rayuwarta aiki kawai take yi, ko wanke-wanke ko aikace-aikace, an hana ta 'yancinta na karatun boko, an hana ta 'yancinta na samun cikakken karatun addini. To mu diba mu gani irin waɗannan yaran in sun ka girma, ya za a yi tausayi ya shiga cikin zuciyarsu, tunda tun farko an cutata musu, an danne musu haƙƙinsu. Sannan in ba kamar yadda na ce ɗin, akwai talauci da jahilta illa abun. Ya za a yi a ce yaro an hana mishi waɗanga haƙoƙa, abin da ya shahi ilimin addini da kuma na zamani, sannan kuma a ce ana tunanin ya zama wani abu wanda zai amfani al'umma? Kin ga an samu matsala tun nan farko. To gaskiya yanzu fafutukar da muke yi, mu wayar ma mutane da kai. Na farko ma, kowa ya zauna tare da ɗan shi. Duk abin da za ku ci, ku ci tare. Komi wuya, in ma sana'ar za ku yi, kai uba, in ma sana'ar za ka yi, yaron ka na tare da kai, ku yi sana'ar ku tare, kana ganin shi. Ina ya tafi ka sani, ina sana'ar me yake yi ka sani, inda duk lokacin dawowa ya gida ka san lokacin da ya kamata ya dawo gida ya dawo, yana kwana gida tare da kai. Kin ga bai ɗaya da wanda uba ko uwa ba su ko san inda ba su ma san inda suke ba.
Basu ma san abin da
To gaskiya fafutukar da muke yi, kuma in ga kafofin yaɗa labaran, muna haɗa ma daga abin da ya kama nan har gidan rediyo, duk muna haɗakar da mutane. Na ɗaya ma, kan ma ka yi nisa da
ɗanka.
Ya zamana yana tare da kai, komi wuya a ci wuyan nan tare, a ji daɗi tare. Amma to babban faɗakar da uwar da muke yi kenan dai, kada uwaye su yi nisa da ɗiyansu, su sa musu ido, saboda abubuwa na faruwa kullum. Ko makarantar ma da zaka kai yaro, ya kamata ka san makarantar da zaka kai yaro, kana da tabbacin yana zuwa makaranta da sauransu.
Na'am, to malama, muna godiya. Masu kallon mu, idan yanzu kake tare da akwatin talabijin ɗin, kana kallon shirin ciwon 'ya mace a cikin akwatin talabijin ɗin Standard Voice Television da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kamin mu tayi, muna zanta tare da Hajiya akan matsalolin da suke ci mana tuwo a ƙwarya na harkar cin zarafin jinsi, musamman ma irin yadda ake ma yara fyaɗe da kuma irin kwakwale da kuma luwaɗi da ake danna yara ta ƙarfin tsiya ana yi musu. Hajiya, kamin mu tayi kina bayani, kasancewa shi cin zarafin, idan aka ɗauki mataki, kamar mu ƙungiya masu zaman kansu suka ɗauki mataki, aka kai yarinya asibiti, aka kawo masu shari'a, aka ɗauki duk bayanan yarinya da komi, sannan kuma daga baya sai ita uwa ko kuma maga'isan yaro sai su ce wai sun yafe. Ku ya kuke ganin wanga al'amari a matsayin ku na ƙungiyoyi masu zaman kansu?
To gaskiya wannan shine babban abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya. To shi yasa muke ta ƙoƙari mu wayar ma al'umma kai cewa na ɗaya dai, na farko, a yi ƙoƙari kada abin ya afku. Amma in har cin zarafin ya afku, to a ɗauki ƙaddara, a bari duk abin da ya kamata hukuma ta yi ta yi. Mafi yawanci za ki ga in cin zarafin ne ya faru, ko ga yaro ne ko ga yarinya, ko ga mace ma babba ko ga namiji babba, sai ka ga al'umma sun ƙyamaci a ji abin, sun ƙyamaci kwata-kwata a ji abin. To ƙyamar da al'umma ke sawa na ba su son magana ya fito, shi ke ƙara ba da daman masu ɓannan na ci gaba da ɓannarsu, saboda sun riga sun san duk abin da ya faru ba za a so a fidda maganar ba. Amma da al'umma duk za su yarda su jajirce akan cewa eh, mun yarda ƙaddara, abin ga da ya faru ya faru, an yarda da cewa eh, ai abin nan da ya riga ya faru ya faru, to a bari hukuma ta shigo ta yi aikinta, to da za a samu sauƙi. Ina ƙara jan hankalin Uwaye da maga isa da al'umma gaba ɗaya cewa bayan mun iya ƙoƙarinmu na hana afkuwar cin zarafin, to in ya faru, to a bari hukuma ta yi aikinta. Ya fi sauƙi a ji me ya faru, wanda bai da gaskiya ko wanda ya yi wannan aiki na cin zarafi a hukunta shi. In an ka hukunta shi, in Allah ya so za a samu sauƙi. So da yawa za ka ga wanda ma ya cin zarafi, the same shi wannan mutumin shi ma zai koma kuma ya ƙara yin irin cin zarafin ga ƙaunarta ko ga ƙannenta.
Kuma a sake rufewa.
Kuma a sake rufewa. Amma in ya san duk lokacin da ya yi za a ɗauki hukunci wanda ya kamata, ba za a rufe ba, insha Allahu za mu samu sauƙi.
Zai bari, kuma sannan wani ma ya ga abin da an kai mishi bai ma fara.
Bai ba farawa.
To me zaki ce kamar ga irin wanda a ce kawun ita yarinya ne zai ci zarafinta, ko kuma a'a, wanta ne ma da kanshi zai ci zarafinta, kuma da an zo sai uwayen su ruhe su ce a'a, ai abun yar gida ce, ko kuma kanan ubanta ko wan ubanta, sai a ce ai abun yar gida ce, a bari mu te can gida a sasanta, wanda kuma wannan abun bai dace ba. Ya kike kallon wannan abu a matsayin ku na ƙungiya masu zaman kansu?
To dama dai kamar yadda kika ce, mafi yawancin fyaɗe ko cin zarafi, duk abin da ya shafi cin zarafi yana faruwa ne cikin gida ko makwabta ko abokin uba ko wani ɗan uwa na uwa ko yaya ko ƙane ko abokin yaya da sauransu. Mafi yawanci cin zarafi kusa ne ba nesa ba. Da wuya ki ga an yi cin zarafi wanda yake nesa. Mafi yawanci cin zarafi za ki ga kusa ne. Ko makaranta ma za ki samu malami ne ko kuma da ɗalibin shi, ko malami da ɗalibar shi, ko abokin shi. Mafi yawanci dai cin zarafi gaskiya kusa ne, don abu ne wanda ake yi da yaudara. Yarinya ta amince maka zaman ka malami, yarinya ta amince maka zaman ka baba ko ƙanin baba ko abokin baba.
Kana bata biskit, kana
To shi yasa ma muke ta nuna ma mata cewa su yi ma ɗiyansu tarbiyya cewa duk abin da an su hana su kwaɗayi na ɗai kenan, su hana su yadda da kowa duk jinsi ya zamana ba jinsin ka ba.
duk abin da an
To don wanga zaman shi ƙanin babanki ne ko kuma makusancin babanki ko abokin yayanki, akwai limit. Baba ina kwana, baba ina yini, ya ina kwana, baba ina yaya ina yini. Amma duk abin da ya wuce wannan, wata magana ta a keɓe, zo in aike ki, ke ɗai zan ba abu kaza, misali, zo in aike ki, ke ɗai zan ba abu kaza, duk wata magana da yaro ko yarinya za a yi a ce kar ki bari kowa ya ji. To mu yi ma yaran mu tarbiyya su gane cewa yawwa, duk wata magana da za a ce kar ki faɗa ma kowa in na aike ki ko in na baki abu kaza, duk irin wannan abu na kar ki faɗa ma kowa ko ana keɓewa, to duk mu yi ma yaran mu tarbiyya.
su faɗi ma uwayensu Akwai wani abu ma da ake koya ma yara yanzu makaranta, 'yan mata, wanda za a cewa wuraren akwai wuraren da ya kamata a ce ko ni bai kamata in taɓe su ba sai da lalura. Ana gwaggwada musu wurare. Ita ma uwa in ya kamata ta rinka gaya ma ɗiyanta cewa wanga wurin, kamar ma wani method da niga suna yi su uwaye, sai in yarinya mace ce sai a ce mata al'aurarta akwati ne, wanga akwati gakki yadda kowa ya taɓa shi. To irin waɗannan yaran masu wayo, idan wani ya taɓa sai ta rugo da wuri, "Mama, wallahi wani ya taɓa mini akwati." To kin ga nan wurin ita uwa ta gane abin da haka ne, sai ta maza ta azazzara ta ruga da gudu ta ga abin da ko kuma ta mai kashedi cewa ai ita ɗiyarta bai kamata ana mata irin waɗannan abubuwan. To kuma duk irin haka shi ya kamata uwaye su rinka yi, su nuna ma ɗiyansu cewa nan wurin bai kamata ana taɓa muku ba.
Wata hulɗa bai kamata a yi ta ba.
Har da namiji wata hulɗa Sannan kuma irin shishshigewar gada, kamar yadda kinka ce cewa zo in aike ka a keɓe, yaro yana taɓa maka jiki ko kuma yana taɓa ka ko kuma yana zama kusa, yayo kusa kusa yana mammatse ka, duk irin waɗannan da kaga sare saren irin haka nan, sai ka rinka cewa baka son haka nan, ko kuma ka zo ka gaya ma uwarka ko kuma innaka ta dakatar da wannan abun. Tunda ita uwa abun ga ita an makaranta ta farko, idan tana son yaron ta ya abun ga jiki take jawo shi. Duk wasu abubuwa ya kamata a ce idan kin ga wani ya miki kaza ko kuma wani ya miki kaza ko wani ya ce kaza, ki zo ki faɗa mini. Ita ana faɗa mata, hankalinta zai zo cewa abun nan ga manufa, sai ta je ta dakatar da wannan abubuwan. Ina ganin wannan shi ma wani method ne wanda su ma uwaye ya kamata a ce su ɗauke shi, wata dubara ce, wata hanya ce wadda uwa ya kamata a ce su ɗauke su wurin ganin sun tarbiyyantar da ɗiyansu. Kamar yadda kika ce, duk wani cin zarafi wanda na kusa ne Gare ka shi yake yin wannan abubuwan. Da fatar Allah Ubangiji ya sa mu dace. Bari mu dawo ɓangaren bautarwa. Don abin da za mu cewa ɗaukar yaro a matsayin ɗan aiki kamar bauta ne. Abun gane na can da asalin can can farkon kamin musulunci ya fara dawo, amma da wani salo kuma. Ya kike kallon wannan bautarwar da ake wa ɗiya, ana kai su aikatau a wani gidaje? Ya kike kallon shi?
Gaskiya ni ina kallon shi abu ne na cin zarafi.
Na'am.
Abu ne na cin zarafi, shi ma cin zarafi ne, za mu ce mishi gender based violence. Na ɗaya dai an ci zarafin yaro ko yarinya. Na biyu kuma an danne mishi haƙƙin shi.
Gabaki ɗaya an hana mutum walwala.
Yawwa. Kuma irin waɗannan yara, gaskiya tsakanin da Allah, in ba Allah ya gyara ba, kar ka yi tunanin yaro ya girma ya taimake ka ko ya taimaki al'umma ko ya zama amfani, abu mai amfani ga al'umma.
ya
Saboda tun farko an gina shi, an tada shi akan cin haƙƙi da cin zarafi da cin haƙƙi ɗin. An tauye mishi an hana mishi right ɗin shi, an hana mishi nemi ilimin shi.
An hana
Yaron da za a ce shekara 7, 8, 9, 10, an ɗauke ta an ce ita za ta yi wanke-wanke, ita za ta yi shara, ta dafa abinci, ta yi ma ɗiya wanka, Yaron gida shi yana da iko, yana da koyaushe iya gaya mata magana.
ta dafa ta yi ma ɗiya ta wanke musu kaya. Kuma wani abun baƙin ciki, yaron gidan ya buge ta, a hana ta buge shi.
To.
Walaƙanci
kala kala. Gaskiya uwaye su yi hankuri da kai ɗiyansu aikatau. Ni ina ganin shi ya fi. Duk an san ana cikin yanayi, an san kuma ana cikin rashi, amma duk biɗar da za a yi, ki bar ɗiyarki ko ka bar ɗanka kusa da kai ku yi biɗan nan. Ka san cin shi, ka san shan shi, yaron nan ma zai fi jin ƙanka.
Sosai.
Tsakani da Allah. Amma haƙƙin da kai Allah ya ɗora maka na ka ci da yaron ka, ka sha da yaron ka, ɗauki haƙƙin shi, duk ka yi kwance ka bari. Ta yaya za ka yi tunanin wannan yaron shi kuma in ya girma ya ji tausanka ko ya zama wani abu mai amfani ga al'umma? Gaskiya ni ina kallon wannan ba ƙaramin cin zarafi ba ne. A bar shi, a bar shi, bai da amfani. Duk yaron da zai yi aikatau, in zai dawo daga baya ya faɗa maka irin cin zarafi da an kai mishi, to wallahi sai ka tausaya mishi.
Sosai. Kin ga kamar misali irin yaran idan aka tada su, wasu wani tun ƙarfe 3 bai ƙara kwana. Kuma bai kwantawa sai kowa ya yi irin sai 11, sai kowa ya gama lalurar shiga. Lokacin da mai gida ya shigo yana buƙatar indomi, ita za ta kira wannan yarinyar ta yi azamai indomi. Yarinya ce wadda ya kamata a ce tana kusa da uwarta, tana kwance gaban uwarta, amma yau ita ce ta zama komi gidanka, ita ke yi.
Komi na gida ita ke yi.
Sannan shi mai gidan in ba a yi sa'a ba yana nan yana kyaranta.
To ita kuma uwa, ita uwa aikin ta ta ga dama kila ma'aikaciya ce, ta hita ta batta.
Yawa, eh.
Ɗiyanta maza da mijinta ma na iya dawowa kamin ita ta dawo.
Ta dawo.
Ko kuma in ta dawo tana da wata lalura ko biki ko wani abu, ta kuma sake hita ta batta tare da waɗanda bai dace ta batta ba, Ba muharramanta ba ne, da rana tsaka sun ka haɗu, komai na iya faruwa.
Ta batta. Sosai. To ita kuma yarinya saboda tsoronta da ta kai ba ta iya faɗa mata abun da ke gudana.
Gaskiya ne. Sosai ma.
Saboda irin waɗannan yaran zaka ga duk uwayen gidansu bala'in tsoronsu suka yi, saboda da sun yi magana guda ta in an ka wani zaburo musu sai ka ji tsoro.
Sosai.
Wanda kuma babu wani wanda kuma in ka kawo yaro ɗan aiki ya kamata a ce ka ɗauke shi a matsayin ɗan ɗanka. Duk wani abu wanda bai dace ba ka gwada mishi, wanda ya dace ka ce ya yi. Sannan kuma duk wani abu wanda ke damun shi, da za su yi irin haka, ba a ce abun yana da kyau ba, amma da za su yi irin haka abun zai ɗan a kai yaro makaranta ta boko da ta Arabiya.
Da sauƙi, da mutum zai ɗauki yaro ko Yau Arabiya.
Sannan a koya mishi tarbiyya daidai da ɗiyan gida. In abu ya same ka, rugo ka faɗa mini, ni sai da zani in magance maka wannan matsala. Abun da duk kaka so ka tambaye ni in baka.
To wanda bai samu wannan kulawar ba, ya za a iya buɗe baki ma ya ce ga abin da an kai mishi?
Shi abin da an kai mishi. Ka gani wannan bai da bai dace, cin zarafi ne wannan.
Danne haƙƙi ne, cin zarafi ne.
Da fatar Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora, ya kuma tsare mu, ya kare mu.
Amin, amin.
Masu yi kuma sun jiya, idan suna da rabon shari'a Allah ya shirya su. Ubangiji Allah ya sa alheri a cikin wannan jiha tamu, kuma ya kaɓe sharurruka da ke damun mu. Sannan kuma abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya sa A bayyi. Sai kuma wani abu na gaba wanda nake son mu ɗan yi magana da shi, duk da ana ganin cewa kamar shari'a ce irin auren sauri da aka yi ko kuma auren matsi ake ce mishi, wanda na dole. Yarinya ba ta so, ko kuma a ce a'a, wannan yarinya ba ta kai shi iyakata shekara 10, sai wani ɗan shekara kusan 40 ko 30 sai ya ce yana son ta, sai a aura mishi ita. Ga lokacin hankalinta ita bai kawo ba, ita ganin ta kai ai aure wasa ce. Sai an je an yi ta ɗauki wani lokaci za ta gano cewa wanga ba abokin zamanta wani. Idan ta fara tasowa cewa ita fa ba ta so ne, sai nan wurin kuma wannan abu ya taso. Shi yasa aka samu mutuwa aure ga sunan da yawa, musamman ma cikin yaran mu na Hausa. An yi samun mutuwa aure sosai. To kina ganin menene wannan musabbabin? Ko ya zaki ce game da irin shi wannan auren na wuri da ake ma yara ko kuma auren dole, tilas wannan?
To farko abin da zan ce, ina iya ƙara ta'allaka shi da jahiltar abin da kuma wani lokaci talauci. Don wani lokaci za ka ga yarinya iyakarta shekara 12, 13, wani wanda yake ko tsarar babanta ma ko ma fiye ma da tsarar babanta ya ce yana son ta. Ita kuma in banda ƙuruciya ba abin da ke cikin kanta. Wataƙila kuma abin da ya sa ya ce yana son ta saboda ya yi ta kashe mata kuɗi da niyyar kyauta, ya bata ya ba uwayenta, ya bata ya ba uwayenta. Su kuma sun ci abin nan fiye da kima, suna ganin ba su da abin da za su mayan mai, ko ba ta son shi dole a tursasa mata ta aure shi. To yana da illoli da yawa. Mun sha jin inda za a cewa mace ta soke mijinta akan don ba ta son shi. Akwai kuma lokacin da ma wata mata ta sa ma miji maganin Kusa ya ci ya mutu.
Maganin kusa.
Kin ga dai ai illa ce babba, ta haifar da abin da ba a so. Sannan kuma in tahiya ta yi tahiya, lokacin da yarinya za ta kai shekara 30, za ki ga in bambanci tsakaninta da mijin zai kai 30 ko 40, me zai faru? Ita lokacin ta fara haihuwar ɗiya, shi kuma lokacin ƙarfin shi ya fara ƙarewa. Za a kai wani lokaci da in ba wasu manyan ɗiya gare shi waɗanda ya riga ya gina su ba, to ita ɗiyan da ta haihuwa cikin gidan nan gaskiya za a kai lokacin da bai iya lalurar su saboda ƙarfin shi ya ƙare, bambancin ya yi yawa. Ko da za ta kai shekara 30 ya kai 70 Misali.
70.
Saboda Allah da Annabi, ga irin wannan lokaci ai hutawa kake so, ba kuma lalurar wasu ƙananan ɗiya ba. Ita kuma lokacin da za ta kai 30, wataƙila lokacin ma ta yi rabin haihuwa, ƙila ta haihu ɗiya huɗu ko biyar, bata ma sa niyyar barin haihuwa ba. Kin ga ai ko ga wannan ma akwai matsala. Za a haihu ɗiyan da wataƙila ba a iya ɗaukar nauyin su, ba a iya Lalurar su.
ba a ma iya lalurar su. Sannan kuma shi bai ma cin moriyar su.
Yawwa, sannan ita kuma lokacin da ƙarfinta ya kawo, lokacin za ta fara ganin ai an ci zarafinta. To duk da in ba a bari ka auri wanda ya dace ya yi daidai da kai ba, ai an ci zarafinka.
Sosai.
To kuma abubuwa da yawa na iya faruwa gaskiya, kamar yadda na yi bayani baya.
Sannan kuma auren yana iya mutuwa kuma a sa mutum ya fara yawon banza.
To in aure ya riga ya mutu, wataƙila ta zama babbar bazawara, ita kanta ba kowa zai iya auren ta ba, kuma ko wani ma ya aure ta ba iya zama za ta yi ba saboda bata saba da tarbiyyar shi ba. An dai riga kwata-kwata an ka yi an gurɓata rayuwarta, an ci zarafinta, an ci haƙƙinta. Saboda haka gaskiya uwaye yana da kyau na ɗai su fahimta cewa irin wannan auren bai da amfani. Su da kansu ya kamata ma su duba su gani abin ga in mun haɗa shi ya yi daidai, don tazarar da ta yi bata wuce shekara 10, tsanani 20 ba. To amma duk abin da ya wuce haka nan gaskiya ya yi yawa.
Ya yi yawa.
Duk daga baya duk in an kabi mafi yawanci zaki ga wannan haɗin bai tasiri, bai haifar da ɗa mai ido gaskiya.
To masha Allahu Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan tattaunawa da kika shigo muka yi tare da ke, kuma da fatan idan muka sake gayyato ki zaki amsa gayyata. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Masu kallon mu, kun ji tattaunawa da muka yi tare da Hajiya na akan cin zarafin jinsi da kuma aikatau da ake sa yara 'yan shekaru 9, 10, wani ma har 7, da kuma auren da ake yi na tilas. Ko al'adar Bahaushe bata ba da damar cewa a yi ma mace auren tilas ba ko a ma namiji auren tilas. Ya aje shi a wani ɓangare daban daga cikin ire-iren aurarrakin da aka gare shi. Auren tilas bai da kyau. Sannan kuma a ɗauki yarinya a kai ta wurin tsoho sai lokacin ta yayi wanda za ta gano cewa wanga ba fa abokin haɗinta ba ne. Da ta fara magana cewa ba ta so nai, sai kuma mugun abu ya tashi, sai bala'i ya tashi cikin dangi, ai ta tsangwama ta da komai. Daga nan in ta ɓalle ba a san inda ta yi ba.
Rayuwarta dai ta lalace. Wannan su ne abubuwan da muka tattauna, da fatar Ubangiji Allah ya sa masu yi su hankalto a daina duk yin waɗanga abubuwan, domin su ne duk ke jawo mana duk wasu bala'o'i da suke samun mu a cikin wannan rayuwa tamu ta yanzu. Allah ya sa mu dace. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattauna tare da Hajiya Hafsa Rabi'u. Ni Shafa'atu Salihu Labbu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mu haɗu a wani sati.
Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ina jin tausayin yara ƙanana har mace. Mata tushen al'umma ne, don haka sun yi fice. Komai ake yi da su ake jinsin ya mace. Tana da matsayi da martabobi a gurin ya mace. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari. Ciyan ya mace na mace ne, ku yo nazari.